Riwayoyi Anas yake cewa tun da nake ban taɓa ganin musulmi sun shiga cikin farin ciki ba irin wannan ranar, saboda sun ji cewa manzon Allah ya ce kana tare da wanda kake so. A cikin wata riwaya mutum na tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Yanzu wannan hadisi me yake nuna mana? Kana ƙaunar manzon Allah a nan duniya, to a lahira za ka haɗu da manzon Allah ko da baka kai darajar shi ba. Kana ƙaunar malaman sunna, to a lahira za ka haɗu da malaman sunna ko da baka kai darajarsu ba. Shi yasa ko ɗazu da muka yi taro, wani ɗan uwana matashi ya kawo wata matsala, sai na bashi amsa wadda mai yiwa in na faɗe ta anan za ta taimaka ta amsa wasu da yawa. Ina cewa ne wai an ji mutanen ƙungiyar Izala za su sanar da wa'azi suna sa sunana, to ya kamata in yi marmaza in sanar da su cewa ni fa bana tare da su. Na ce a ko ranar lahira ina tare da su, ni ɗan Izala ne jama'a gam. Don ba ina cikin ƙungiyar Izala ba nuna ni ba ni ɗan Izala ne. Ka ce Albani ɗan Izala, good address, ba kai kuskure ba. In dai yan Izala ahlus sunna ne, na'am ahlus sunna ne, to ina tare da su. Duk inda ahlus sunna yake a duniya ka haɗa ni da shi, ba na kyama, ba na kyama ka ce min ɗan Izala ko kaɗan. Rabu da faɗa da ka ji tsakaninmu, ba ruwanka da faɗa, ya kaka kenan. So abinda nake so in ce, kar kai kyamar a danganta ka da mutanen kirki. Amma an ka ce min ɗan Shi'a, wallahi ita ma Shi'a za ta ce wallahi ba ɗana ba ne. Kaga an huta da jayayya. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka jama'ar musulmi ku ji, Bagawi ya ce saboda yana ƙaunar malaman nan, yana begen su, kuma ko da yake bai kai darajarsu ba, amma yana sa rai a bisa harshen manzon Allah da ya ce mutum na tare da waɗanda yake so. To Bagawi yana ce maka yana ƙaunar manzon Allah, yana ƙaunar sahabbai, yana ƙaunar tabi'ai, yana ƙaunar malaman hadisi, yana ƙaunar malaman fiqhu, yana ƙaunar malaman tafsiri, yana ƙaunar malaman tauhidi. To almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake so. Fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ma dalla a ce ranar kiyama zaka zauna da annabawa da salihai da waliyai da duk waɗannan bayan Allah na gari. Allah ya ce kayi ta. Saboda haka ɗan uwa, kar ka kyamaci sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kar ka kyamaci malamai daga cikin tabi'ai, kar ka kyamaci tabi'u tabi'ina su Imamu Malik, kar ka kyamaci atba'u tabi'ina, kar ka kyamaci malaman fiqh da malaman hadisi, dukka kaunace su. Kuskuren su baya sa a ƙi su, ku kiyaye, kuskuren su baya sa a soke su. Wannan ita ce tarbiyyar mu. Karka ce ba na son mai risala. Me yasa ba ka son mai risala? Malamin sunna ne. Karka ce ba ka son mai qawaidi, karka ce ba ka son mai ahlari, dukka kaunace su. Shine ka ji a cikin aqida ahlus sunna mai suna al-aqidatu tahawiyya, yace wa ulama'us salafi, malaman farko daga cikin malaman hadisi da malaman tafsiri da malaman fiqhu, muna son su kuma muna ƙaunar su, domin ƙaunar su ibada ce. To haka a zamanin ku ko kar ka ware wasu malamai ka ce kana ƙaunar su, ka ware wasu ka ce baka ƙaunar su. Haka ƴan uwana ahlus sunna, ku manta da jita-jita da kuke jin cewa wai Izala ta sake rabuwa, ƙarya ne. Izala tana nan bata rabu ba. In ta rabu, su masu Izala su fito su ce muku ta rabu, su fito gidan rediyo su sake haɗa mu a masallacin Sultan Bello su ce an rabu. Ana nan. Don haka karkace kai su Balalau ne naka, su Sani Haya ba naka ba. Karkace su Sani Haya ne naka, su Balalau ba naka ba. Dukansu malamanka ne, dukansu ahlus sunna ne, dukansu ka kaunace su. Wannan mutsu-mutsu da ka ji a tsakaninsu ka yi shiru. Duk wannan abin da ka ji Bagau yana rubuta ko in ka koma tsakaninsu su malaman tun a wancan lokacin akwai matsala. Matsala akwai ta tsakanin Bukhari da Zuhali, tsakanin Bukhari da Muslim akwai ta, tsakanin Tirmidhi da Bukhari akwai ta. Akwai Badruddin al-Aini mai sharhin Bukhari da shi da mai sharhin Bukhari ɗayan Ibn Hajar akwai matsala.
Aisha da Hafsa matan Annabi ko ba suna haɗa kai wani lokacin ba? Su ma akwai matsala. Wai kai abin da kake gani za a zauna ba matsala sannan ka ce kana son kowa. Aisha da Hafsa kaga haɗe Annabi kai suke ko? Annabi ya zo ya sha zuma a ɗakin wa? A ɗakin Hafsa. Ya zo ya sadu da ainihin baiwar shi a ɗakin Hafsa. Hafsa ta dawo ranta ya ɓaci, ta nuna Annabi damuwa. Sai Annabi ya ce shikenan, ki haƙuri, ki rufe asiri, amma kake faɗa wa kowa. Sai ta ce a ita wallahi tallahi, ta zumbura baki abubuwa, ita bata yadda ba. Sai manzo Allah ya ce ki kwantar da hankalinki, daga yau na haramta wa kaina wannan baiwar Mariya dai ko eto, daga yau ba zan. Sai ta ce to shi eh, na yadda, na ji daɗi yanzu kuma zan rufe asiri. Annabi na fita sai ta je ta ƙwanƙwasa, Aisha fito, aka tafa, yau mun yi nasara, eh, yau mun yi nasara, yau ya haramta ta. Wace Mariya? Ashe ke ba ta wasa bace. Eh, ƙawata ba ni musha kaji ko duk suna haka ko? Amma ran nan a gaban Annabi sai ta kacabe musu. Annabi ya ce wa Aisha, tafi ki je ki ce wa musulmi su sa babanki Abubakar ya yi sallah, ba ni da lafiya, ba zan iya fitowa ba. Da ta to sai ta zo sai ta samu Hafsa, sai ta ce Hafsa, e, je kiki gaya wa musulmi ga abin da Annabi ya ce, amma ni ina ganin babana bai dace ba, babana yana da raunin zuciya, da ya fara karatu sai fara kuka. Ki je ki ce babanki ne ya dace, amma je kiki gaya Annabi. Sai ta dawo sai ta gaya Annabi cewa ya manzan Allah, babana shi ya dace a sa Abubakar, in ya fara limanci kuka ike. Sai Annabi ya ce kai, ku je ku ce Abubakar yau mutane limanci. Sai Aisha ta sake zuwa ta ce ki je ki ce babanki ne, ki je ki je ki je ki ce ba babana ne dace. Kuma wayau ne Aisha take mata, wayan zai fito daga ƙarshe za ku gane. Ta koma, Annabi ya sake koro ta, ta sake komawa. Annabi ya ce tafi ki bani wuri, tafi ki je ki zartar da abin da na faɗi. Inna kunna la sawahib na Yusuf, ku ne dai mata zamanin Yusuf, makircin za ku yi min nima. Hafsa tana zuwa, kun san me ta ce wa Aisha? Ma ra'aitu minki khairan qat, tunda nake ban taba ganin alherin ki ba, kullum gashi nan kin zira ni. To ita kuma Aisha kun san me take yi? Wayo ne fa mata, ha dan sun haɗe maka kai ko ka kwantar da hankali, kana kwance zaka ji suna dambe. Kun san me Aisha take nufi? Tana nufin wannan kwanciyar da Annabi da ake ganin ta ajali ce. Annabi ya ce babana ya limanci, me yiwa Hafsa tana ganin a babanta ne fi dacewa, to je kiki gaya mai babanki ne, ki ji me zai ce. Ta dawo ta ce kaza, Annabi ya ce kaza. Yanzu kaga me Aisha take nufi? To kin ga Annabi ya tabbatar da babana ne ko? To ki hankali, mu ne. Shine tace ma ra'aitu khairan. Amma ka duba jiya kuma sun haɗe wa Annabi kai, amma ka jiya ka ji tsakanin su ko? To kar ka ɗauka tsakanin malam wane da wane wai sai ka ji shuru lafiya lau sannan za ka so su gaba ɗaya, ba ruwanka, kai ɗalibin su ne. In ka ji suna faɗa yi shuru, ka je gaban wani yana zagin wani, ka shakar makallahu, to ga inda za mu tashi na a karatu, ka kau da hankalin shi da inda za a tashi kawai a tashi na a bar zagin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam Bagawi ya ce shi dai yana son waɗannan malamai, kuma yana sa ran abin da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi, da Annabi yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake so. Jama'a, kun ji dalilan da suka sa Bagawi ya rubuta littafin? Mu tsaya mu sake nazarin waɗannan dalilan. Su ne na farko, yana son ya kwaikwayi waɗancan malaman. Ashe ba laifi ba ne idan ka ce kai ko sai ka yi karatu ka zama irin Abubakar Gumi, ba laifi ba ne ko kaɗan. Ka ce kai sai ka yi karatu ka zama irin, duk ba laifi ba ne. Saboda ka ga Imamu Az-Zahabi babban malamin hadisi ne, a zamanin shi babu ishi, bayan shekara 200 da wani abu da ta.